Hasali ma a fannin kasuwa, mai girma gwamnan jihar Bauchi shi ya kashe hanyar harkan kasuwa a jihar Bauchi gaba ɗaya. Saboda wasu dalilai wanda dan zayyana su a gane cewa maganganu akwai hujjoji da dalilai da nake
Ra'ayinka ƙaunar mutum damar ka ce ɗan uwa.
An bata sunan ƙwarai.
Shin wane mai zai mana ko zai idan ya yawa?
An bata sunan ƙwarai.
Mu zubar batun jam'iyya ba ma ƙawancen ƙawa.
An bata sunan ƙwarai.
Mun dai
To masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa cikin sabon shirinmu na Siyasa Rigar 'Yanci. Sunana Nabila Abdulgali, kuma a tare da ni muna tare da ɗaya daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC. Malam, barka da zuwa.
Barka ne.
Da farko za ka gaya mana sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
So suna da Musa Ahmad, wanda aka fi sani da Musa Bakaro, kuma ni ɗan jam'iyyar APC ne, kuma na taɓa riƙe mukami na Tinubu Awareness Forum na ƙasa, na riƙe coordinator na Bauchi State Chapter.
To menene makasudin zuwanka wannan gidan TV?
Dalilin zuwa nan wajen shine akan mai girma gwamnan jihar Bauchi, saboda wa takarar da ya fito neman sanata 2027, wanda nake ganin cewa bai kamata al'umman Bauchi ta Kudu su zaɓe shi a matsayin sanata da zai je wakilce su a Abuja ba, saboda wasu dalilai da wasu abubuwan da ya ɗauka na alƙawura wanda ya gagara cika su tun farkon mulkin shi har zuwa yau. So wayannan abubuwa ina ga bai cancanci a masa sakamako da sanata a jihar Bauchi.
Kamar menene da menene alƙawuran da bai cika ɗin ba kake?
So mai girma gwamnan jihar Bauchi Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, lokacin da ya zo neman kamfen 2019, ya yi alkawari wa mutane 'yan kasuwa da masu tashoshi na mota, wanda ya musu alkawarin kasuwa, da ya gina musu kasuwa, da ya gina mini market guda 32, da ya gina manya-manyan kasuwanni a jihar Bauchi, wanda yau an wayi gari babu ko ɗaya a ciki. Ya yi alkawarin da yi tashoshi kowane mashigo cikin jihar Bauchi, yadda da ya shigo da Central Motor Park. Yau babu ko ɗaya, babu ɗaya a wajen gari, babu ɗaya a cikin gari. A shekara 7 da yi babu wa'innan abubuwan gaba ɗaya. Hasali ma a fannin kasuwa, mai girma gwamnan jihar Bauchi shi ya kashe hanyar harkan kasuwa a jihar Bauchi gaba ɗaya, saboda wasu dalilai wanda dan zayyana su a gane cewa maganganu akwai hujjoji da dalilai da nake faɗa. Da girma gwamnan jihar Bauchi, tun da ya hau gwamnan jihar Bauchi, yake alkawari ma 'yan kasuwa zai taimake su, zai gina musu wajen kasuwanci, zai kawo harkan kasuwanci daga ƙasashen waje, wanda da a samu tattalin arziki a cikin fannin harkan kasuwa, wanda a yanzu haka tattalin arziki a fannin kasuwa kar yawa a jihar Bauchi. Da manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa a jihar Bauchi ba wanda yake jin daɗin gwamnati. Ya tashi mutane a wajen neman sana'o'insu, masu ƙananan sana'a an ɗaga su, an kore su, wasu ba su san ma yanzu haka a ina suke ba, wasu ba su san a ina ma za su je su fara sana'a ba. Akwai kasuwa na Muda Lawal wanda aka ɗaga 'yan gwari aka mai da su bypass na Maiduguri bypass. Maimakon gwamnati ta gina kasuwan ta ba su, sai gwamnati ta mai da kasuwan ta ce su da su ɗauki kuɗi su gina kasuwan. Yau mutum yana da jarin da bai wuce naira miliyan 1 ba, 500,000, an ce zai ba da kuɗin da zai gina shago. A ina zai samu kuɗin da zai gina shago? A ina zai samu jarin da zai gina shago ya koma ciki? Muka yi la'akari da sauran jihohinmu da su muke makwabta da su, babu gwamnatin da bata gina katon kasuwa ta ba wa mutanenta ba. Mu a Bauchi babu manyan kasuwanni, babu ƙananan kasuwanni, babu tashan motocin tasha, babu ko ɗaya wanda mai girma gwamnan jihar Bauchi.
To amma baka tunanin kamar abubuwa ne suka yi yawa, duba da za a iya cewa akwai waɗansu abubuwan da ya yi su? Ai ba komai ba ne ya kamata, ba komai ba ne mutum zai iya shi ba a matsayin shi na ɗan adam. Baka tunanin kamar ya yi waɗansu dole dama sai a haƙuri, tunda ba wai kowane ɗan takara ba ne in ya zo yake iya cika duk abin da ya yi alƙawari a kai ba?
Kamar yadda kika faɗa, maganan bai samu dama babu wannan a gwamnati. Alkawari yayi, aka zaɓe shi akan alkawarin, kuma bai cika ba. Sannan kuma wani maganan gwamnati ita komai takan yi.
Babu wani abu da ya fi ƙarfin gwamnati, saboda ba inda da a ce gwamnati ba ta da kuɗin da za ta taimaki al'ummanta, ba ta da hanyar da za ta kawo tsari ma al'ummanta wanda za su samu mafita, ba zai taɓa yiwuwa ba. Layin da ya ɗauka kawai shine layin zuba kwalta. Bayan layin zuba kwalta bai ɗauki komai ba. A fannin kasuwa a jihar Bauchi, shi guduma wanda ake talauci na wahala a jihar Bauchi da ake ta kuka shine makasudi. Saboda jihar Bauchi gari ne na kasuwa, kowa ya sani, amma a yau an wayi gari mai jarin miliyan 2 ma ya tashi ya gudu ya bar shagonsa saboda babu kasuwa. Tashoshin motoci sun rasa ina ina za su je su yi lodi. Yau suna nan, gobe suna nan, yau suna nan, gobe suna yanda za su je su yi lodi ma babu. Sai Yankari Central Motor Park, motan da za a shiga ma a yi tafiya da ita babu. Dukkan motocin su rubabbu ne. Babu wani motan da aka kawo wanda ake rage mutane da jigila na zuwa jihohi da jihohi. Kai na kasuwa da yi ba hanyar sufuri, babu jari a kasuwa, babu ginannen rumfa, kai na kasuwa da yi? Saboda haka da wayannan dalilin muke ganin al'umma masu ƙuri'a wannan mutumin bai cancanci su zaɓe shi a maganar sanata ba.
To a naka gani, idan har ba su mishi tukuici da kujerar sanata ba, wane ne kake gani ya cancanta ya zauna a wannan kujerar?
Ai ba maganan tukuici a nan wajen. Akwai wani abu.
A duba da yanayin yadda yi wa'insu ayyuka dai a cikin jihar Bauchi. Ana tunanin in ba su bashi ba, in jama'a ba su bashi ba, wane ne ya cancanta a ce ya samu?
A mahanga in mutum ya tsaya ya duba takarar sanata a jihar Bauchi da kuma wakilci na gari wanda da a zo a yi, aka tura mutum ya je ya yi abin da aka tura shi, ya zo ya kawo sakamakon abin da ya je ya yi, babu wanda ya fi Yakubu Shehu Wakilin Abdullahi, wakilin birnin Bauchi, ɗan takara a jam'iyyar APC. Babu wanda ya fi shi cancanta a wannan matsayi da yanzu muke, a halin da muke ciki, saboda mutum ne wanda yake da abubuwa wanda a baya in ka hange su da ka san cewa ya cancanci a tura shi wakilci, ya je ya wakilci al'umman Bauchi ta Kudu. Saboda a baya mutum ne wanda ya taimaki mutane, ya yi ɗan majalisan jiha 2019, ya yi ɗan majalisan tarayya a Abuja 2023. Sannan a wa'innan abubuwan duka wakilcin da ya babu wani abin da zaka ce bai taɓa ko ta wani ɓangare ba a hidimin magana da ake magana na wakilci. Lokacin da yake ɗan majalisan jiha ya yi abubuwa da yawa, ya taimaki al'umman cikin garin Bauchi, ya taimaki 'yan kasuwa, ya taimaki 'yan anguwa, ya taimaki ita karan kanta matsaloli da yawa wanda a lokacin gwamnatin APC take mulki ta majalisar jiha, amma a ƙarƙashin shi abubuwa da ya yi sun cancanci shi ya ce ba shi dama ya tafi majalisar tarayya. Saboda haka yanzu kuma yana ya yi majalisar tarayya, wannan abubuwan da ya lokacin yana majalisar tarayya ita da ta ba shi dama kuma ya tafi majalisa na dattijai, saboda irin ayyukan da ya lokacin yana da majalisar tarayya, ya taimaki matasa, ya taimaki mata, ya taimaki 'yan kasuwa. Su karan kansu mutanen da nake magana su masu tasha, a lokacin wakilin birni ya taimake su, shugabanninsu sun sani, wanda suke jan mota a hanya sun sani, wanda an kawo musu sauƙi ta hanyar maganan kayan su.
To mun gode da zuwa, da fatan in muka gayyace ka za ka sake dawowa. Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci kuma muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Siyasa Rigar 'Yanci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Sunana Nabila Ado Gali.
The Sardauna TV.
Hausan.